Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wallahi in rigimar ake nema mun shirya, za a zo a buga ta. Ba za mu yadda a ci amana mai irin na baya ba, a yi mana wayo.
Kuma tun da an riga an gama kuka, waɗanda suka suma sun suma, dan yanzu kuma an haɗa ana tunanin menene makoma ta gaba a 2027.
Yanzu lokacin tsinkewa yayi, mun san yan halaliyan mu da su za mu tafi. Idan kana da gaskiya ba zuwa zaka gurin Bola Tinubu ko ka je gurin wani shugaba a da yake APC wai a ban ma kujera.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A yayin kare kasafin kuɗin ma'aikatar tsaro a gaban kwamitin majalisar dokokin ƙasa, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce kasafin kuɗin naira tiriliyan 1.5 da aka ware wa ma'aikatarsa ba zai taɓa wadatar da su ba a fannin yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya. Ministan da yana wannan ƙorafi ne lokacin da yake amsa tambayoyi kan yadda zai kashe kuɗaɗen ma'aikatar tasa a shekara ta 2024, wanda ya buƙaci majalisar da ta yi taza da tsifa kan waɗancan kuɗaɗe tare da ƙara yawan adadin su da zai wadatar da su a batun yaƙi da matsalar tsaro. Wannan dai yana zuwa ne a gabar da siyasar jihar Rivers ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, wanda hatta a wannan rana rikicin sai da ya yi awon gaba da kujerar kwamishinan shari'a kuma babban Antoni na jihar Farfesa Adongo. Cikin wata wasiƙa da farfesan ya aike wa gwamnan jihar Siminalayi Fubara mai ɗauke da kwanan watan 14 ga wannan wata, ya ce ya jingine aikin nasa ne bisa raɗin kansa, wato dai ajiye aikin ba shi da alaƙa da rikicin da ke faruwa tsakanin gwamnan jihar da kuma ministan Abuja Nyesom Wike. Ko da dai ba wai jihar Rivers kaɗai ba, idan muka waiwayo nan Kano tuni aka fara samun wata jita-jita na haɗuwar jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, wato dai maja. Lamarin da Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ke cewa wannan zance fa babu ƙanshin gaskiya a cikinsa.
To na farko dai wannan ba abin da za ka fito ma ka tantauna ba ne, amma dai tunda tambaya kai mun kuma matsayina na ɗan siyasa dole in baka amsa. Haɗuwar sanatoci da gwamna ana dariya, wannan ai ba wani abu ba ne, kuma ka tuna cewar a matsayinmu na musulmi ko gidan mutuwa idan aka kai gawa in aka yi kwana ɗaya biyu za ga ana tafawa ana dariya. To ni wannan abin da na ɗauka shine a mafita sun san sun tafi, kuma tunda an riga an gama kuka waɗanda suka suma sun suma, dan yanzu kuma an haɗa ana tunanin menene makoma ta gaba a 2027, me wani abu sabo har da ma za a ɗauki wannan abu a yada. To a gama me aka gama, a dawo jam'iyya yaushe, kuma me za a yi, kuma gurin wa za a je, gurin Tinubu da Ganduje za a je? Ko ni ai na faɗa na ce idan Allah ya sa aka rantsar da Gawuna da Garo to su dawo cikin jam'iyya, kuma har yanzu muna jira sabuwar shekara idan Allah ya sa an rantsar da Gawuna da Garo daga Supreme Court to su dawo cikin jam'iyya. Wannan wani abu ne kawai na wasa da dariya kuma da jajantawa, mun gode musu. Da ba a tare, kowa ya yi nan, wannan ya gaba ya kudu, yanzu an haɗu ana ganin me zai faru a 2027, wanda za su dawo za su dawo, wanda kuma za su tsaya a can su ci gaba da shan wahala su tsaya. Wannan shine kawai fasara ta.
Tsohon kwamishinan raya karkara kenan Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, jigo a jam'iyyar APC. Kuma ahalin jam'iyyar APC na ci gaba da magantuwa game da wannan gaba, inda muka jo ambasada Mansur Haruna Ɗandago da ke zaman babban hadimi ga siyasar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na cewa duk abin da suke faɗa kan tsarin Kwankwasiya na ci gaba da tabbata.
Abin da ya faru a karamar hukumar Gwale na abin da wayannan bayan Allah 'yan Kwankwasiya suka yi mana, Allah wadai da shi, ba mu ji daɗi ba, ba mu gode ba, ba su nuna mana tarbiyya, ba su nuna mana da'a ba, ba su nuna mana su 'yan karamar hukumar Gwale ba ne.
Me suka yi muku?
Wannan taro da aka yi da aka tabbatar da cewa Khalid Sheikh Isa ya koma ofis, domin abin da muka so dama shine shugaban karamar hukuma, dalili ne yasa aka yi haka, ko su tabbatar da haka, su daina yin irin wannan ana magana kotu, su ne zanga-zanga, su ne menene, wannan ba fa shi zai hana su tabba.
Amma yaushe kotun ta tabbatar da cewa Khalid shine shugaban?
Alhaji, yau ba sai gobe Khalid ne Shugaban karamar hukuma ko ta bashi dama ya koma, kuma ya koma ofis ya shiga.
Jiya ne ke kotun cewa ta ba da shawara ga majalisa ta duba.
Dukkan ƙyale su, ba sa rabo da farofaganda, magana ta kare. Shi yasa nake ga injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duk abubuwan da kake shi yake binka a yanzu. Na gaya ma cewa abin da za ka yi kai rayuwa a sai sa, duk abin da za ka yi shi baina baina. In ka za ka gina ramin mugunta, gina shi gajeri, wataƙila kai ka faɗa. To yanzu duk abin da kai, musamman abubuwan da kai wa 'yan kasuwa da abubuwan da kai wa manyan mutane wanda ne maka lissafi, to yanzu gashi an gano ma WTC ɗin nan ma kaji ma ashe ma shi ya sai da ita, ya karɓi kayan ya aikinsa lakadan, wanda mun tabbatar da wannan, kuma muna tabbatar maka gari zai san abin da ya faru.
Amma bakin ka ganin kafar ka, harshen kalkalin ka.
Alhaji, muna gaya maka wannan, mu muka gaya magana wannan haka tabbas yake. Yayi magana ya ce shi bai taba sai da wani abu nan, bai taba ba da wani abu ba. Wannan abin ne ba masu.
Amma ambasada, anya kwayi magana akan abin da ya shafi yanke-yanke ko duba da a gwamnatin baya ga abubuwan da suka faru 'yan Kano sun gani.
Idan an samu wata gwamnati ma sai mun yanka gurare. Mu abin da muke so, Kano ta zama mai kyau, ta zama mai tsari, abu kan ka'ida. Ai da aka je kotu, kotu ta an yi ka'ida, su ne ba su yi ka'ida ba. Yanzu aka su biya biliyan 30, kuɗi aka ce su biya biliyan 30, gwamnati ta zo da baya, za ta koma da baya. Wannan gwamnatin farofaganda da take yi, ko jiya farofaganda da aka ce an ga Abba Gida Gida da shi da Kawu Sumail da waye suna dariya, ai wai an ce wai ai wani sulhu. Wa yake magana sulhu ana kotu? Idan kana da gaskiya ba zuwa zaka gurin Bola Tinubu ko ka je gurin wani shugaba a da yake APC wai a ban ma kujera ba.
Amma fa wancan bidiyon an ce fa ya firgita ku 'yan
Ba wani magana firgitawa, su ne abin ya dama suke neman wai sulhu sulhu sulhu. Ba ka da gaskiya. Mutanen nan ka ƙyale su, yadda suka tafi da baya da baya za su dawo.
Siyasar su fa tana kai musu duba da yadda suka ba ku ruwa fa a zaɓen da ya
Alhaji, magana ta ruwa, kaga mun je kotu ta ɗaya mun ba su ruwa, mun je kotu ta biyu mun ba su ruwa, ta uku ma ba su ruwa zai mu ne da gaskiya, mu suka zalunta.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, babban hadimi a gidan siyasar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar ta APC, da shi ma Mustapha Musa Suleiman da ke zaman shugaban matasan ƙungiyar nan ta daga liman sai na ibi a ƙaramar hukumar Tarauni, an jiyo shi na kira ga ahalin jam'iyyar ta APC wajen ƙara tashi da addu'a a batun hukuncin kotun koli.
Mutane sun shiga wani yanayi, 'yan propaganda na 'yan Kwankwasiya suna tunanin cewar a ai nasara ta dawo musu. To muna jan hankalin iyayen wannan ƙungiya da al'ummar jihar Kano domin mu tashi tsaye wajen yin addu'o'i na alkhairi, domin mun riga mun san Gawuna ya riga ya ƙaraso jihar Kano. Saboda haka muna jan hankalin al'ummar jihar Kano, wa'annan masu rusau ɗin ba alkhairi ba ne. Wa'annan masu rusau ɗin sun zo sun tsayar mana da kasuwanci cak a jihar Kano. Kowa da yake other state suna tsoron zuwa Kano su kasuwanci, kuma da Kano ita ce cibiyar kasuwanci ta Najeriya ma gaba. Mu kasuwanci shine muka gada iyaye da kakanni, amma gashi kasuwanci ya tsaya cak, ba ma wani abu, kasuwanci baya motsi. Yan Bauchi, yan Maiduguri, yan ina ne da zaka ga yan South Africa, yan ina ne, duk suna zuwa jihar Kano, amma yanzu kowa ya ɗauke kafa tsak. Amma muna da tsayayyen jagora wanda kullun ina yake Gawuna, ina zai je tafiyar Gawuna, mitin yake, aikin Gawuna yake, kullun jajirtaccen jagora ne wanda kullun aikin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake, shine Honorable Aminu Sale Ungogo. Muna masa godiya, muna ƙara yi masa addu'ar fatan alkhairi a wannan kadami da muka tsinci kai. Yana kwantarwa da 'ya'yan jam'iyyar APC da mutanen jihar Kano hankali domin kowa ya fito ya kasuwancinsa. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ana nan zai zo, kuma in Allah ya da zai tsaya, wa'annan 30 biliyan da ake zargi sai sun zo sun biya, domin kotu ta tabbatar ta ce a biya ko kuma ta prison din account. Gashi nan Allah ya bamu nasara a kotu. Da suna ce mana makaku, to yanzu sun ga su waye makaku. Mun tabbatar musu da cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Allah ya riƙe mu da muka ci zaɓe, suka zo suka yi mana murɗiyar zaɓe. Duk wata akwati da aka ƙirga ƙuri'a kafin su zuba wannan ƙuri'un na coge, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne a gaba. Amma kawai muna zuwa ana wani fara abin nan sai muka ji zance yana canja. Al'ummar jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suka zaɓa, kuma shine zai zo isaita mana jihar Kano.
Kalaman na Mustapha Musa Suleiman za a iya cewa sun yi daidai da na Abubakar Waradi Sheka, wanda ke yabawa masu bayar da gudunmawa a tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Alhamdulillahi, na zo na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan samun nasar Nasiru Yusuf Gawuna da Honorable Ma'azam Mabu Sani Mai Nage yake yi. Hakika mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, wannan bawan Allah Ma'azam Samu Sani Mai Nage yana ba da gudunmawa 100% yadda kirin yake yi sa bayan Allah suke sauka Alƙur'ani ba dare ba rana. Irin taimakon da yake, duk abin da ita suna Nasiru Yusuf Gawuna, Ma'azam Mabu Sani Mai Nage yana iya dafa mutane ko a birni ko a ƙauye. Sannan Mansur Haruna Dan Dago mutumin kirki ne, shi ya fara tallan Nasiru Yusuf Gawuna a wannan jiha tamu. Dan haka duk wanda kuke fara da Mansur Haruna Dan Dago, gaskiya ku ja baya. Mansur Haruna Dan Dago ba su an ku ba ne, lillahi wa rasuli. Bawan Allah nan shi ya fara yin tiritiri da tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, sannan ya kira Sani Lawan Jangau, daga Sani Lawan Jangau Abba Daji a ƙofar Mazugal ya tuwo wannan harkar. Mutum ukun nan su suka fara tallan Nasiru Yusuf Gawuna a wannan jiha tamu. Daga baya na shigo wannan tsarin, sannan kuma.
Kuma wasu sai da kuka ga nasara ta tabbata za ku zo ku dinga wa Mansur hatsara. Shi fa yanzu Mansur Haruna Dan Dago nasarar Nasiru Yusuf Gawuna ce a gaban sa. Da girma Nasiru Yusuf Gawuna, akwai Alhaji Dahiru Gwaza ya ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan bawan Allah mutumin kirki ne, ya sa an yi sauka irin wannan tukotir ake taka, ya ɗauki babura ya ba makaranta Alkur'ani, wallahi har mota. Wannan abu ne ya yi shi don a samu nasara a ƙaramar hukumar Kumbotso. Dahiru Gwaza ba ƙarshen yarwa ba ne. Mai girma Dahiru Gwaza ya shugaban yan midiya na gidan Nasiru Yusuf Gawuna, Mansur Haruna Dan Dago ya ce a miƙo ma godiya. Wannan rabul ma'azzam Ibrahim Titi dan gurgu sheka, shugaban guragu na ƙaramar hukumar Kumbotso. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, wannan gurgun a kirawo shi, yana ba da gudunmawa 100% a wannan tafiya ta mu. Da fatan Allah ya tabbatar mana da nasara. Ubangiji Allah ya daga darajar Mansur Haruna Dan Dago.
Abubakar Waradi Sheka kenan na jam'iyyar APC. Sai dai kuma a tsakar gidan jam'iyyar ta APC wasu daga cikin ahalin jam'iyyar na ci gaba da yin rawa, cikinsu kuwa akwai matashi ba da masu Ɗorayi, ko da dai a wannan rana ya shigo ne da ya ba wa ɗan jam'iyyarsu ta APC, wato Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabo.
Muna godiya ga waɗanda suke hidimta al'umma a jihar Kano. Duk wanda yake cikin wata jam'iyya da wani ɗan jam'iyya da wancan ɗan APC ɗan NPP, muna tabbatar maka da cewa duk mutumin da yake shiga lamarin al'umma to mu muna tare da shi, musamman Ma'azzam Ibrahim Mabo. Kaga Mabo ɗin nan ya cancanta a jihar Kano. Duk abin da wani ɗan jam'iyya zai zo ya faɗa a kansa, muna tabbatar maka da cewa ka faɗa alkhairi. Muna tabbatar muku da cewa wannan Ma'azzam Ibrahim Mabo ya shiga ya fita yana tallafa harka al'umma. Mu kuma duk mutumin da zai jibanta al'amarin mutane muna tare da shi dubu bisa dubu. Da wannan ma muke ƙara gode ma duk da shi Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo yana ta ƙoƙarin yana ta kiraye kirayen waɗanda suka yi rawa ko kuma waɗanda suke ganin duk da nan suna cewa za su ci mutuncin mutane. Shi kuma Ma'azzam Ibrahim Mabo, bisa yanda kake ta ba da haɗin kai har ka kira mu kafa da kafa muka zauna aka tattauna da kai, to kaga babu abin da za mu ce ma sai godiya.
Shikenan yanzu Badamasi ya dawo tsakar gidan jam'iyyarsa ta APC tunda ya fara yaban
Ina tabbatar maka da cewa dama ai ban fita ba, ba wannan layin ne kani ba. Ina so in gaya maka cewa ya bansa na zo yi akan abubuwan da yake na alkhairi. Duk mutumin da zai abin kirki ko kai abin da zaka yi abin da kirki, za mu zo mu yaba maka. Shine tsarin siyasa. Muna ganin komai dar da idan mu, muna tabbatar
Da kuma kuka ce a APC babu wanda ya taimake.
Ina so in gaya maka Alhaji Ibrahim Ma'azzam, ni fa ba jam'iyya na zo ina yaba ba, ba wani ɗan takara nake yaba ba. Ina yaba Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo bisa yanda yake tallafa harka al'umma. Duk mutumin da zai tausayi na talaka, wallahi muna tare da shi dubu dubu, musamman irin yanda ake kai ma ƙorafe ƙorafen al'umma, yake jajircewa yake tallafa al'umma. To shine abin da siyasar jihar Kano take buƙata.
Badamasi Ɗorayi kenan ɗan kan katanga a tsakar gidan jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu sake kome kan wannan gaba, amma yanzu bari mu ɗauke kalaman Basiru Shu'aibu wanda ke yaba wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa aikace-aikace da ya ce wakilcinsa na ci gaba da kawowa a yankunan ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Yau an waye gari Kano ta Kudu ba mu da abin da za mu ce sai wa Allah godiya bisa jajirtaccen shugabanni da iwamu, musamman yankinmu na Rarrabin Kura Kibiya, bisa Right Honorable Kabiru Alhassan da yake mana ayyukan alheri ba dare ba rana. Muna godiya ga wannan bawan Allah jarumi abokin tafiya. Ka duba irin aikin da yake zuba a yankin Rarrabin Kura Kibiya, wata ba mu taɓa yin ɗan majalisa irinsa ba, kuma ba za mu ba, ba ma sa ran ma akwai wanda zai zo ya tuɗe mana Kabiru, sai yan Kabiru shi ya ce baya so baya yi, sannan kuma za ya ɗauko mana wani ɗora mana irinsa jajirtacce abokin tafiya, kamar yadda ya zo ya haɗu da jarumai irin su Kawu Sumaila suka zo suke mana ayyukan alheri a Kano ta Kudu. Ba abin da za mu cewa da jagora sai godiya bisa wa'annan mutane da ya kawo mana nagartattu suke mana aiki ba dare ba rana. Ba abin da za mu ce sai godiya. Mun gode wa Allah, ko muna miƙa godiya ga ɗan majalisar mu na jiha na Bunkure Local Government, Hafizu Sadiq Gambo, shi ma bisa jajircewa da ike yi wajen ayyuka na raya ƙasa. Ba abin da za mu ce da wa'annan bayan Allah sai godiya. Rayar Honorable Kabiru Alhassan, kai ta tayi, kai ta tayi har sai ka gaji ka karya kujera.
Ba wai ga Basiru Shu'aibu ba, shi ma dai Sale Lalle Tiga cewa yake Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗin na ci gaba da sauke kabakin alkhairi ta yadda al'ummar ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure ke ci gaba da amfanuwa.
Ni ɗan gari ne, kuma muka taru muka yi aikin gayya, muka taso muka zo muka gyara hanyar nan, ake ɗan haura ana gangarwa, ana haura ana fita ana dawa. Sakamakon hanya ce babba wacce ta haɗa jihohi ma, ba ma ƙananan hukumomi ba, ta haɗa jihohin Maiduguri, Adamawa, Yobe, duk da sauransu da aka ana bi ta nan, ana bi a tafi Filato, Kaduna, Naija, Abuja, duk da sauransu ana bi. Babba hanya ce. To tun Allah ya sa ibtila'in ruwa ya zo ya fasa hanyar, muke dan gudunma muna zuwa muna dan taimaka mutane, ana dan haura ana abin nan, har Allah ya sa muka dinga kiraye-kiraye tun bara, muka dinga kiraye-kiraye ga Allah ya taimake mu sababbin 'yan majalisar nan da suka zo da sanatan nan namu ta Kano ta Kudu da ɗan majalisar nan mai wakiltar Rano Bunkure Kibiya. Allah ya taimake mu suka ji kiraye-kirayen mu, suka dashi hoɓɓasa aka gyara wannan hanya. Yanzu ana kan gyaran ta yanzu.
Salisu Lalle Tiga kenan, kuma kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da Najashi M Sale Karwai ke ci gaba da faɗin Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, dangane da tabbatuwar nasarar jam'iyyar APC a kotun koli.
Mu fa sai dai mu ce alhamdulillah, domin dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC sai dai ya ce masha Allah alhamdulillah, kwalliya tana biyan kuɗin sabulinta. Domin duk lokacin da aka ce kayi shuka, ka nome amfaninka, kayi firi, kayi maimai, kana kyauta zaton ko baka yi masa huda ba za ka dace. Mu mun yi firi, mun yi maimai, domin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mun samu nasara a kotu ta farko, mun samu a ta biyu, kuma na tabbata da yardar Allah kotu ta uku ma za ta bamu, domin hujja ce abun dogaro. Yan Kwankwasiya, ku daina farfaganda, ku gaya wa mutanen ku gaskiya cewar gwamnati ta kare, ku zo ku taimaki mutanen ku. Amma wannan abubuwan da kuke dube dace ba, ku fito ku gaya musu gaskiya. Mu manyan mu sun gaya mana gaskiya, nasara tana tare da mu, domin addu'a ake Allah kai riko da hannun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Da wannan nake gode wa malamai na karamar hukumar Bunkure inda aka fito aka yi addu'a dan dawowar wannan gwamna wanda zai zo nan da ɗan kwanaki kaɗan da yardar Allah. Wajibi ne mu gode maka Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso da mai girma a ruwa inda kuke ba da gudunmawa tafiyan nan ba dare ba rana. Wajibi ne in gode wa ubangidana na siyasa, dan gwagwarmaya ta wanda yake dan karamar hukuma ta, ni na jashi dole in mika jinjina a gare ka a bisa jarumta da ake na kashin. Allah ubangiji ya ƙara lafiya da nisan kwana. Da wannan nake kira ga mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure, mu muna jin alkhairanki yana zaga ko ina, amma ni na jashi ban san ana yin wannan shiri ba. Mai girma Mariya, ya kamata a zo a duba a taimaki mutane. Ni dan Bunkure ne, amma ya kamata in bada wannan shaida, kuma na san ke mutuniyar kirki ce, domin ba alherinki suna da yawa, domin halinki ne ikaiki. Ai akwai wanda suka girme ki a siyasar abun kuran, kuma gashi har yanzu jiya yau, amma gashi ke Allah ya daga likafaki. Shi yasa duk lokacin da kai alkhairi ja'in zaka ga alkhairin ka. Da wannan nake gode wa mai girma Alhaji Ubashi wanda muke kyauta zato da yardar Allah sai ya zo ya zama dan majalisa a karamar hukumar Bunkure. Wajibi ne in gaida ubangidana mai girma zannan rana Bunkure Kibiya, wanda shi ma da yardar Allah sai ya zo ya wakilce mu da yardar Allah. Da wannan nake gode wa Jambiro maganin dakikin yaro, shugaban karamar hukumar Bunkure Honorable Abdurrabu Umar Nadabo. Allah ija rayuwa, Allah ija da nisan kwana. Da ƙarshe in Allah ya yarda mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sai ya zo ya gina mana wani hanyar gwamma da yardar Allah.
Najashi M Sale Karwai kenan, ɗan siyasa daga APC ƙaramar hukumar Bunkure. Kuma idan za a tuna, tuni aka fara samun ƙorafe-ƙorafe a tsakar gidan jam'iyyar APC, inda wasu ke cewa babu yadda za a yi ba a je yaƙi da kai ba, kuma bayan samun nasara ka gangaro ka ce tare da kai za a raba ganima. Wannan dai yana zaman wata dambarwa da ke ci gaba da faruwa a tsakar gidan jam'iyyar ta APC. Ko da dai Honorable Sani Lawan Jingau ya shigo da sanya rigar kariya ga shugaban ƙungiyar na Tagawuna Haskam, wato Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabo, tare da ƙalubalantar waɗanda ke ganin baikensa a jam'iyyar ta APC.
Mu ne halaliyar APC, mu ne Gawuna, mu ne gwamnatin Gawuna, sai abin da muka ce a gwamnatin Gawuna, domin tun filin dajin wurin muka sassaƙe muka sassabe shi, mu muka yi noma, muka yi baruwa, mu muka yi firi, mu muka yi ciri. Yanzu lokacin tsinkewa yayi, mun san yan halaliyar mu da su za mu tafi, mutum kowa ya kai, ba ma mu ce mun rufe ma ƙofar kini bibi ko munafunci ba, dan girman Allah ka je kai.
Wai kana cewa nasara ga misali ba kai ga yanke hukunci a kotun koli ba.
Magana kotu mu ta riga ta wuce.
Kuna da labarin abin da zai faru?
Allah ya tabbata mana kotu ta farko, kotu ta biyu, magana ta cikin gida ake, magana ta cikin gida ko sai yan gida iri na cika baki na fala, ba wanda ya isa mun irin ban san Haruna dan Dago babu dan da ya isa mana get an gaya maka irin waɗanda duk muka ɗauko waɗanda suke hidimta mana, irin su Zaki Honorable Ibrahim Mu'azzamu Mabu mai ƙungiyar Gawuna Hascom, halaliyar ƙungiya, ni na buga mata stamp, ni ne mata
Wai tun kafin fara rigima a tsakaninku ne ko yaya? Amma yaushe shigo jam'iyyar APC?
Ya daɗe shigowa cikin jam'iyyar APC, yau ko bai daɗe shigowa cikin jam'iyyar APC ba, hidima da yi da ɗawainiya da ƙoƙarin da yake ya fi mana 'yan kuskunta, ya fi mana yara 'yan biyu.
Ko dai batun da ake na cewar 'yan shan kai ne shi ta tabbata kenan.
Idan shi 'yan shan kai ne, to mu ne 'yan shan kai, mu ku an sai da kowa ya gudu ya ban mu a filin nan.
Amma da shi ɗin aka gaza cin zaɓen da ya gabata na
Zaɓe mun riga mun ci, banda an yi mana obabotin, mu ne halaliyar Dr.
Waye gwamnan Kano yanzu?
Nasir Isu Gawuna shine Yanzu shine halattaccen gwamnan Magana ta kotu ake, ni ɗalibin shari'a ne.
Yaushe ya zama gwamna? Dama ana gwamna biyu a jiha ɗaya. Bari mana abin da kotu ta zartar, in ya so sai a yi
Sashi na 177 ya tabbatar da cewa duk mutumin da aka sa ƙuri'a ta ƙarya ta boge ba tabbatacciya bace ba. Ina mai tabbatar ma cewa Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo halale ɗan jam'iyyar APC wanda yake yin ta da jikinsa, da ruhinsa, da tunaninsa, da dukiyarsa, da duk abin da zai.
Honorable Sani Lawan Jingau kenan, ɗan gwagwarmaya a tsakar gidan jam'iyyar APC. Idan kuwa muka tsallaka jihar Jigawa, Alhaji Karamu Jahun ya shigo da faɗin tun da dai sun yi gargaɗi amma gyaran ya gagara samuwa. To.
To ya zama wajibi sa an karar da gwamnan jihar Malam Umar Namadi Dan Modi game da zargin kitso da kwarkwata a kunshin gwamnatinsa.
To muna kira ga gwamnatin jihar Jigawa. Wayannan mutanen da aka zuba mana ba a cire su ba, mun ce a cire ba a cire su ba. A jiya ma da su aka yi mitin na Government House. To wallahi in rigimar ake nema mun shirya, za a zo a buga ta. Ba za mu yadda a ci amana mai irin na baya ba, a yi mana wayo. Wallahi ni Alhaji Karamu ba zan yadda a ci amana ta ba. An mun a baya ban ji daɗi ba. Iya abin da ya kamata mu yi mun yi muku na biyayya tunda aka fara harkar nan. Mai girma gwamna, cases ɗin mu fa har yanzu fa ba a yi ba fa. To saboda haka tunda akwai buƙata a cikin buƙata, kuma wannan abin shi ake haskawa mutane. To ni Alhaji Karamu na gaya muku ba zan taɓa yadda da wani wayo ba. Ba za a kawo mana muciya amana, yaran da ba su san mutuncin mutane ba, a ce su za su jagoranci wannan harkar. Wallahi ba za mu yadda.
To tunda kun ce wai kun faɗa kun faɗa abin ya ci tara, ku fito fili ku gaya wa gwamna ga waɗanda suke watakila waɗanda kuke zargi da wannan.
Ai ya sani tunda mun haska ta ko ina, ba wadda ba mu faɗawa ba. Kuma tunda abin ya zama kamar wasan kwaikwayo ne, ai idan sun
Wai su me suka yi muku ne kuke cewa suna muku abin da ba shi kenan ba?
Ya zo ya naɗa makiyan mu a gidan gwamnati, ya zo ya naɗa makiyan mu a kwamishinoni, ya zo ya naɗa wani ba sa ƙaunar mu, ba gun wanda zaka dosa.
Wai ba a ce
wai ana cewa ba ma zuwa, ba ma shiga ciki. To da ya za mu je mu shiga cikin su tunda ba ƙaunar mu suke ba, mutumin da ko a waya ka kira su ba za su ɗauka ba.
Amma ba a ce dama gwamnati tana tafiya ne da watakila waɗanda aka ga za su iya ba misali.
Mun ce a gyara an kiya, kuma wallahi ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Mu mun shirya duk abin da suke da tunani mun sani, amma wallahi ba za mu yarda da wannan
ba. A ce kuna kawo gwamnatin Dan Modi tarnaƙi ba kuwa?
Mu muke kawo mata? Lokacin da muka yi aka daddaure mun, waye zo ya ce mun katar nan ihe da aka samu layin ya zama kilin Ba wani lokaci, ai duk ko mai aka yi duk sun sani, sun sani, mun sani.
A wancan lokacin kenan.
Amma wallahi na gaya muku ba zan yarda a ci amana ta ba.
Alhaji Karamu Jahun kenan, ɗan siyasa daga APC jihar Jigawa.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.